ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بحبك قد زكا قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا، فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين.
Daga shi.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج قوم من النار بعدما مسهم منها سفع فيدخلون الجنة فيمسيهم أهل الجنة فيسميهم أهل الجنة الجهنميين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ban gushe ba, muna cikin kitab Raqa'iq. Hadisan da suka ƙunshi a ciki hadisai ne wanda suke taba zuciya da wanda kuma yake da zuciya. Hadisai ne wanda suke koya kara ma mutum imani don isamu karfa yin aiki. Karatuttuka ne wanda suke da alaka da lahira, siffan jahannam, siffa aljanna. Waɗannan karatuttukan suna sa mutum ya samu ziyaratu iman. Yake cewa haddasana Hudbat ibn Khalid, haddasana Hammam, wannan Hammam ibn Yahya al-Awazi al-Hafiz, yake ce an Katada, Katada ibn Da'ama, haddasana Anas bin Malik annabi sallallahu alaihi wasallam qal yakhruju qaumun minan nar. Tashin kiyama za a fito da mutane a cikin wuta, keto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Za a fito da su don keto shugaban talikai, sira da aminci tabbata gare shi, yanda za mu zo a fayyace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da keto guda shida shi kadai, a sauran al'umma kuma suna da nasu. Za mu zo kansa. Shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ce yakhruju qaumun minan nar ba'da ma massahu minha shafa'u. Bayan wuta ya taba su sun zama gawayi baki. Kalmar shafa'u shine gawayin da ya yi baki kuma ya bushe kuma ina nan ya kusa fattattakewa, shi ake kira shafa'u. Saboda haka za a fito da su bayan sun zama gawayi, massahum fihi shafa'u, ma'ana sun zama gawayi baki, to sha fito da su a ciki. Bayan fito da su, fa yadkhuluna janna, ga kira suna da alama ne a ce aljahamiyin, yan jahannam ne aka keto su aka kawo. Na fata an gane, za a dan kushe su kadan su dan ji zafi kafin a sake su. Malam, kar mutum ya aikin wuta, kar mutum ya aikin wuta. Aikin wuta tashi hankali ne. Aikin wuta kuma yanzu ƙofa buɗe yake, ana ya abin da ganin dama, zuba da gini, tashi hankali. Bala'in da yake tattare da mu yanzu a kasan na da fitina abu biyu ne: fitinan 'yan Boko Haram da fitinan 'yan siyasa. Wanda ba mu roki Allah ba, ba yanda za a samu zaman lafiya a kasan nan. Da 'yan siyasa suna ziga Mabiyansu ko me yake faruwa a zuba da gini, wanda kuma ba alheri ba na gare su, ba alheri ba na kasan, ba alheri ba na al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan da suke zuba da gini akan zancen da'awan shari'a suna nisa da shari'a, kuma Allah kuma yana tare da bayinsa. Allah ya sa mu gama lafiya. Kaga duk abin da zai sa mutum wuta ya nisance shi. Kuma ku ɗaliban ilimi, kar ku yadda ku kuskura mu ce ilimi aya 2 aya 3 yayi isa da sako, ya tsaya ya zama da'iya, isa da sako abin da ya fahimta, abin ta fahimta magabata. Asara da tabewa shine talibin ilimi yi karatu na albashi, yi karatu ya gama jami'a digiri na 1 digiri na 2, ba abin da ya sani shi karɓa albashi sa jihunsa. Kai da dambo kudu da kuke, wanda ya karanta injiniya, mai injiniya mai ke taniya zai samu lada. Amma kai da ka karanta addini baka da sani, baka san komai ba, ba abin da kake yadawa. Kuma ga kunzumin jahilai al'umma wanda ba su na gaya maku, wallahi wata mace take gaya mana jiya, ya ce tana da mai aiki a gidanta, ta yi kabara wani shehi ike kira shehu, wani shehi a kanan nan, in ta yi kabara ya ce Shehu fulani, Shehu fulani a nan Kano. Ta yi kabar ta yi sallah, ba ta san ruku'i ba, ta san in ta yi ruku'u sunan shehi zai kira, ta tashi sunan shehi zai kira. Kuma ko an sani ba za a gyara mata ba, ana ga ana mutunta wannan shehi ne. Ba dalili ne za ku yi amfani ku yi karatu a makarantu ko ku yi karatu a masallaci, ku yi kabar ku yi shiru. Duk ficinan da yake kewaye mu rashin tsayawa na ai da'awa. Allah shi ne, Allah shi ke shirya wanda ya gani dama. Gwargwado za mu yi da duk yanda da'awan za mu kai, bai kai lokacin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana birnin Madina, shi na Bakar yana birnin Madina, Umar yana birnin Madina, Usman yana na mubasharan bi janna suna Madina. Amma ana zina, ana kisa, ana hukunci. Ba mu ce kowai zama mala'iku ba, amma mu yi abin da aka ce mu yi. Duk yadda bani Adam ya kai, haka Allah ya tsara rayuwan. A ce ga Madina, wannan Madina bai wuce Kazaure ba lokacin su, amma ga shugaban talikai wanda ba taba halitta irinsa ba. Akwai kuma sahabai sun kewaye kasa, amma duk da haka mutane suna zina, mutane suna sata, mutane kaza. Ba ce wai ku yi da'awa mutane kowa su zama mala'iku ba. Kai da kake da'awan ma nan, da'awan ma zaka iya kuskure. To amma abin da aka umarce ka shine isa da sako, ballighu anni walau aya. Kuma bisa fahimta na magabata, ba tunaninka ba, ba fahimtanka ba. Domin kafin a haife ka akwai magabata da suka mutu akan addini, me suka fahimce wannan addinin? Ba tunaninka ba, ba fahimtanka ba, ba riyanka ba. Riya da son suna da zuba da gini ba shi ba ne. A ringa ambace ku ku ne kaza. Iya abin da kuke aikatawa shine sakamako lahiran. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار، يقول الله: من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان فأخرجوه، فيخرجون قد امتحشوا وعادوا حمما، فيلقون في نهر الحياة فينبتون كما تنبت الحبة في حميل السيل، أو قال حميئة السيل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألم تروا أنها تنبت صفراء ملتوية؟
Ga nan yake gaya mana can hadisin ya zo a dunkule, a nan zai fayyace mana. Yake cewa haddasana Musa ibn Ismail Abu Salama Al-Hafiz, yake cewa haddasana Wuhaib, Wuhaib shine Musaggar ibn Khalid Al-Bahili maulahum Al-Hafiz, yake cewa haddasana Amr ibn Yahya an abihi an Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu. Sa'id Khudri duk suna daga cikin matasa 'yan Madina masu ilimi, mazuwa ilimi. Ba irin matasa mutum ya balaga kai shekara 30 yana shan ƙwaya bai samu nutsuwa ba, shi kisan kai. Na gaya maku wanda ya kashe dan wanmu, talibinmu, yaron bai cika shekara 20 ba, da aka fito mana ma kurkuku yana tsaye gashi. Me yasa ka kashe? Ce na nemi kuɗi bai bani ba. Bai cika shekara 20 ba. Ya doke wanda ya kashe Malam Adam.
Kahu ya ɗauka zuciyarsa ya kashe shi. Shi da matansa ta yi bari, da yan wasu suna suman barin na suna suman ginin da aka sashe shi, ginin ma bai ɗigo ba. Matansa da suke tare daki da ya tana da ciki, shi ta yi bari saboda tashi hankalin ta gani. Amma yaron baya jin jikinsa ya laifi, baya jin jikinsa. Bar mutanensa suna san hanyar da za a fito da shi, an kashe 'ya'yan mutane, amma shi bai damu ba, saboda yana ganin ƙasa ne wanda koyaushe za a iya fito da shi. Yake cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal idza dakhala ahlu jannati janna, in dai mazuwa aljanna sun shiga, wanda Allah ya samu a ciki, in aljanna sun shiga aljanna farko, wa ahlun nar nara, in wuta kuma sun shiga wuta sun shiga. To yaqulu Allahu man kana fi qalbi miskara habbatin min khardal min iman faharju. Ke to manzo Allah kenan. Shanla manzo Allah ya roki Allah, shanla ya takaita nan ne. Shanla ya ce da annabi aje a fito da sallallahu alaihi wasallam, a fito da mutum da yake cikin wuta, inda akwai dan ƙwayan komayya kaɗan a cikin zuciyarsa, imanin ina da wani dan imanin da girmansa ya kai dan ƙwayan komayya, to a fito da shi a cikin wuta. Wannan shine kalmar la ilaha illallah, kamar yadda hadisi ka yi shi yaqinan, ba irin kwankwanto na yanzu ba. Ka yadda akwai Allah amma baka yadda da lahira ba, kana shakka lahira, baka yadda da lahira ba. Menene lahiran? Kana shakka ya mutum zai mutu lalace kuma ba gan shi ba isa ke dawowa. Akan kallawan duba kanka, gashi na tare, kwashe gashi sai bai fita, a samu leza a fito da gashin baki da akwai wani gashin da ya taru a can, akwai gashin da ya taru a can kanka, babu shi. A fasa kan ba gashi, amma sake mai da shi gashi zai sake fitowa. Ga kaza yanzu ka ciro kazan, ka ciro fuka-fikin da komai, ka ciro gashi ka bar shi kuntun haka, ka boko fatan ba ka gan wani gashi ya taru a can, babu. Ka bari sati biyu shi ka gan shi ya koma yadda yake. Doki rago ka yanka, ka fito da fatan, ka gan fatan gangan jikin naman, ba za ka ga alama wani fata ba. Amma da ka tashi ka ɗauko rago ka kwashe gashin, ba shi kwana 20, ai ba ka gan shi, amma ya sake dawowa. Menene wannan? Baka je ko'ina ba, farcen ka kenan, fasa shi ka fito da shi, ka gan farce nan ba, ka bar farce ka sati 3 shi ga zai zara zara, shi ya sake fitowa. Abinda baka gan shi ido ba, baka san yadda yake ba. Shi ne likita zai ce akwai wani sanadari, akwai wani abu na, akwai wani abun da yake fito, to wannan sanadarin da wani abun da wani abu, to shine kabarin. Wanda in baka yadda ba, wannan sanadarin da abubuwan da kake samani shine yana nan, shi ke turo fitowa. An fasa nan ba za ka ga, yanzu ka gan farce na gashi, fasa nan za ka gan farce ajiya babu. Gashi na ka fasa shi, akwai wani gashi ajiya, musamman na mata, shi ga mace gashin ya kasa, fasa kan akwai gashin nan ba gan shi ba, kuma aski zai sake dawowa. Ashe ba kowane abu ba ne ba gan shi ba, ba zai yi ba wurin Allah ba, ba zai yi ba. Wannan tunanin ka ne, fahimtan ka ne, jahilcin ka ne, rashin sanin Allah ne. Haka kaburi ke. Shi kana duba shanin Allah, lahiran abu ne mai sauƙi. Kuma mutum da yake da basira, ni da kai da sauransu, in ka duba baki na ban kasan, kasan na Allah ne. Duk abin da muka samu a ban kasan, duk abin da yake a mu daga kasa muka fito da shi, na Allah ne. Noma, amfanin noman kasan na Allah ne. Abin da zai fito iko Allah ne. Itatuwan na Allah ne. Iskan da yake kadawa na Allah ne. Ranan na Allah ne. Oxygen da yake cikin ranan Allah ne. Turbayan na Allah ne. Ruwan da yake sauka na Allah ne. Kawai an haife ka na ciki, ka ci, ka sha, ka mutu. Komai nasa ne. Shi da ya baka hankalin da ka sarrafa shi, ka ci, ka saka. In ka gaya wa Allah. Na fata kuna gane karatun. Shan a ce Allah ya ce da shugaban tarikai sallallahu alaihi wasallam, a fito da su. Fa za a fito da su. Fa yakhrujuna kadi imtuhishu, ya ce kadi imtuhishu, sun ƙone turmus, sun gawai. Kalmar tuhshi shine sun zama gawai. Kadim tuhishu Sun koma gawai, shi ya kara mace wa adu humaman, suka koma gawai baki, humaman gawai baki. Na fatan gaye ne. To an fito da su bayan da sun ƙone shirin da yake ciki. Da duniya ne ka mutu so dubu, amma lahira ba za ka mutu ba. Kana ƙone rain da yana na kana ta jin zafi. Ai mun yi karta satin da ya wuce, gangan jikin dan jahannam shi an ƙarfafa shi. Shi sa lahira daban yake. Yanzu ka gani da cibiyo yana shekara 50 60 ina kuka ina kuruwa kamar yaro, ba za ka ji tausayinsa ba. Shi ka je ka gani babanka ko wani kan babanka a cikin wuta, akorinsa ya kai Jabal Uhudu, ina ihu kamar yaro. Akwai tashi hankali da ya kai wannan jahannam. In ka gan babba yana kuka, tashi hankali ya isa. To haka za a kamba ma a kara jikin dan wuta a sashi a ciki, don wutan shiga fata, shi ke jin wutan, shi a ƙarfafa fatan a zuba shi a ciki na ihu kamar yaro. Babun to sai ka gan babban mutum na kuka, kuka na irin yaro yana gudu, iya tashi hankali kenan. Do shi baba komai ya sami shi kukansa daban ne, amma ka ga yana kuka kamar yaro yana ci a kece shi, mutum da shekarunsa, ya tashi hankali, ya kai tashi hankali. Wannan shine a gabanmu. Ka yadda ko ka yadda ba abin da ya damu Allah. Ka san ne zaka ci ka shaka yi yawon cikin iska na ne sake karɓan ka, ka zama gawa a birne ka, da abin da ka yi ka yi. Shine ke cewa fayulkauna fi nahar haya, sha jefa su wani koraman wanda rayuwa na ciki baki ɗaya. Fayan butuna kama yan tambutul habbatu fil haml, sai shi ga jikin su yana farfadowa, ikomawa ina farfadowa, ina fito kamar tsire, ina fito cikin kamar abin nan ƙwaya, abin nan, abin nan, abin da yake fito a ban kasa, abin nan saba, tsiru zai fito jiki na numu, ina karawa, yana yin kyau, a fito da su kamar yadda abin nan tsiro yake fitowa. Kuma shi manzo Allah ya kwatanta shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka batan mutul habbatu fi hamli, sai ya ce akwai saboda suna farfado bas da ƙarfi. Kagan ciyawan da yake fito gaban wajen kwararan ruwa, shi ganye ya fito ba ƙarfi, a murde yake. Duk wanda yake kawai zai gane wannan. Su wali da ba sa kawai ba za su gane wannan ba. Shi gaban ruwan da yake kwarara, kwayan da suke fitowa ba su da ƙarfi, kuma zai girma, amma ga kasansa za a ga fashi-fashi ne, har yanzu ba ƙarfi, tunda wajen da ya fito waje ne wanda sanyi ya yawa. Shi ga yana lenga-lenga amma ba ƙarfi, yana faɗuwa ma, amma yana wani fashi-fashi har yanzu ya miƙe. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a gansu suna farfadowa haka, yanda abin nan tsir yake fitowa gaban ruwan da yake kwarara. Hamiyatin, ka ganin hamiyatin sai kama abubuwan da ruwa yake kwaso shi, kumfan da ruwa yake kwaso shi ya kwanta kan ka hamiyata, abin da yake ɗaukan kumfan da tarkacen da yake daukawa ya gama, shi ga wasu sabuwa suna fitowa kai. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alam tara, ba kwa ganin anna safara'u multawiyatu, ce ga yana karkace amma safara yana da kyan gani, fash-fash haka. To haka za gani bani adam yana numu, ina numu. Ka sa aljanna da ba baki za mu tashi ba, lafiya ce wanda lafiya fi wannan. Ina gan wani fuska sanyi na shi ka ce gawai sam. A can kuma jahannam ba baki a gan wani su larabawa ne, wani su farare ne, wani su bakake ne. Mu can duniya ba haka yake ba. Shekaru duka shekaru dubu, shekara 30 30 ne, kowa ya balaga, ba wani mai yaro mai lalace abubuwa ko wani mai wance saurayi ne ina da hauka hauka, a 30 an balaga da mu da mata baki ɗaya. Don ba za ka je ka ɗauko yarinya mai shekara 16 ta ringa lalata maka talabijin ka menene. To wannan duk a can shekarar kowa ya mallaka hankalinsa a tarbi an kawo mu. Allah baka sa ka yi sa aiki sa'a. Jiya shi muna karatu da mata nan suka ce to mala aka ce za lahum ma ya sha'un. To amma mu abin da ke damu mu a sake hada mu da yawa a wajen ƙarƙashin namiji ɗaya. A ce wannan ne ban sani ba, sha an je can. Inda mata yanda maza suke da yanci, ai suna a fahimci zancen su a karon kallawa. Amma ni na gaya masa janna dai lahuma ya sha'un, Allah dai baya kira alkawari, Allah ba zai ma ku abin da ba kwa so ba.
Eh wallahi lahum ma yasha'una, bam sani ba sha iso can. Nace ku yi aiki dai, amma duk abin da zai baka dan aljanna bai taso ba abadan. A'a, duk abin da kake so shi za ma. Allah ya maimaita wannan Qur'an ba iyaka, ba tashi hankali. Kuma kafin a shigo za a tare ku, ga kun wuce jahannam ba ku shiga wajen shan kausar ba, sha a dakatar da ku, a ce kai ka taba yi da wani, ka bara taba yi da kai, kar wani abu ya dame ka. Shi ima ya fi shi a sai masa kisa. Duk nan wurin za a ciro duk abin da yake damu dan adam, shi ku shiga zuciyanku tas. Na fata kuna gane wannan karatun. Eh, je ka gaya masu gidan ne ba wani abu ne. Na fata an gane. Eh, wakala nabi sallallahu alaihi wasallam alam tara annaha safara multawiya. Kalmar multawiya shine wanda yake murdewa haka bai tsayawa ba. Eh, danye Allah ya samu dace.
قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت أبا إسحاق قال سمعت النعمان رضي الله عنه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أهول أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل توضع في أحمص قدميه جمرة يغلي منها دماغه.
Allah ya kare mu. Kuma bayan an gama ma aljanna sha dan taba wutan kuma, saboda shakikai ne. Eh, ga wuta ga aljanna, dare gida biyu ne ba na ukunsa. In maka yi aiki ɗaya daga cikinsu. Gashi kuma ya ce haddasana ko ya ce haddasani mufrad Muhammad bin Bashar kada haddasana Gundar. Na fatan gane Gundar shine Muhammad bin Ja'far al-Hudhaili maulahum al-Basri. Na fatan gane al-Hafiz. Yake ce haddasana Shu'ba ibn Hajjaj al-Hafiz Abu Bastam al-Atki. Na fatan gane. Yake cewa samitu Aba Ishaq Amr bin Abdullah Subai'i yake cewa qal samitu Nu'man. Na fatan ga Nu'man bin Bashir al-Ansari radiyallahu sahabi ne. Yake cewa samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ahwana ahlin nar, mafi soki yan wuta a ranar tashin kiyama azaba la rajulun mutum ne tuda fi akhmas kadamai. Akhmas shine kafafuwa, a cikin kafan akwai ɗan ramin da yake tsakanin duniya da wannan wanda shi baya taba kasa, wannan tsakiyar nan, eh nan wurin a nan za a je wuta. Allah ya kiyaye. Ba ƙarshen kafan da yake takawa ba wajen duniya ba, tsakiyar nan shi ake kira akhmas, dan ramin da baya taba kasa, to shi ake kira mana akhmas kadamai jamratan. Za a je wani wuta na jahannam, amma da ana aje yagli min hadimagu, saboda zafin ranan shi gan kwakwalwansa yana tafasawa. Kagan wutan bai taba gangan jikinsa ba, kawai wannan ramin da yake takawa saboda bala'i wannan zafin jahannam shi janye jikinsa baki ɗaya har ya taba kwakwalwa yana tafasawa. Abin da za sa kenan. To wannan ina daga cikin abin da manzala sallallahu alaihi wasallam cetonsa zai sa wasu 'yan wutan iyakacin wutan kenan, amma ajiye ba za shiga aljanna ba, kuma suna cikin wutan, wutan bai taba gangan cikin duka ba, amma iya tafin kafa. To amma kuma ya fi kowane irin sharri kuma. Karka yi aikin laifin. Kuma wallahi mutum yana da dama ya daina aikin laifin. Me laifukan ne? Farko dai addinin dai sallah dai kowa zai iya yi. Sallah shi ke kawo maka nusuwa ma. Duk mutum da ya tashi ya saba da sallah, azahar ya wuce ma ba zai ji daɗi ba. Sallah shi ke kara maka imani. Mu'amalan da ake gaya mana na yafi ma juna da son juna shine mutuntaka. Zakka kai ma kana ba da zakan kana jin wani abu a ta'ar ne.
Shugaban Amerika na da Jimmy Carter, wata na gan shi a jarida majalla, ina da kamfaninsa na agazawa marayu. Sheje kasan Ethiopia, wani jeji ba ruwa, she irin bohol nan da aka san bohol da aka tadda yanji farko ruwan da ya fito sama ca da ya gan yara sun ihu su yi tsalle sun samu ruwa. She faɗa wata kalma mai tsada, ya ce tun da ya gan yara da ruwan ya tsalle, yaran suna neman ruwan suna sha. Ya ce wani farin ciki ya shiga zuciyarsa. Ya yi shugabancin kasa ya kuma bai taba samun farin ciki kamar nan ba. Kagin bani Adam, shugaban kasa Amerika ba yake ce bai taba samun farin ciki a zuciyarsa yadda ya gan yara sun kamar zarwa su gan ruwan ya taso, shi mai ji daɗi dan buhun da ya yi. To abin da ka san Turai waɗannan sun fi mafi yawa musulmi mu da suke da dukiya, girman kai hana su su yi wani abu. Shugaban kasa mai shiga jeji ije na wannan abun domin bayi Allah da suke cikin talauci yi masu ji daɗi gani ya masu. Inda mulki ne duniya ya samu, amma duba namu a nan sai ma wani ya damu. Masu kuɗinmu da masu arzikin na 'yan boko, hatta masu hijira yanzu ya isa hada wani, a hada wani tim wanda za a ringa taimakawa, a je wajen da masu hijiran suke a tallafa masu kuɗa abinci. Masha Allah, abinda aka yi Kano nan Allah kawai ne sani. Na san mai kuɗin da ya ba da kuɗi a nan mai yawa, shi da aka ba da komai a nan Kano. To ina ma sauran garurrukan za a tashi a taimaka, a je a taimaka da juna. Ka gani abin da yasa kake gani fada suna da tosai kenan. Ka gan shi wannan fadan wannan ɗaya na mai sunansa babban nasu Kafaroma ya je kasan Philippines. In ka ga yadda ake bi shi ba gan wani nubuwa yake da shi ba. Amma ƙasashen musulmi ba za a samu shugabanci ƙwaya ɗaya wanda an tashi za a yi wannan, wallahi musulunci zai ci gaba. Muna yara lokacin an ce Faisal zai zo Cameroon, kamar kasan Afirka zai tashi. Inda siyasa da sojiya sun da hankali, in za su fita manyan malaman na wani shugaban kasa ya doki manyan malaman ƙwaya ɗaya, musamman limamin harami, a haɗe a yi tuwa ƙasashen musulmi. Billahi lazim ci gaban da za a samu na musulunci ba za a samu irinsa ba. A ce sarkin Saudiya ne Makka da Madina da limamin harami a haɗu da manyan malamai a yi tuwai kalli shanin musulmi, banta da masu hasarar Larabawa, in manta da shirmin banza, a yi yawon musulunci a ganye da al'umma za su yi. Ba ban sai irin siyasan ba. A ganye da fafar mai yanzu na ta cinye duniya. Ya zo yana kamar wani farin kaya yana haka ana ta bin shi. To baka da mu musulmi muna ta kashe juna. Ba kasan da zai ci nasara wannan makasan sojiya ba, saboda irin hidiman da suke ma haramain. Duk wanda yake kin kasan sojiya ya shiga Makka ya shiga Madina zai yafe masu kowaye. In ya tafi Arafa, ya tafi Muzdalifa, ya tafi, zai gan cewa na bayan Allah da gaske suke addinin su. To da ba su shawarwari waɗanda bayan Allah su ringa tuwa kowane shekara akan ƙasashen musulmi, wani abu ne za mu samu na ƙarfi. Su jawo malaman haramin nan da manya-manya malaman jami'a su zo a yi sallan juma'a a ma musulmi mangana, za a gan ci gaban bakar ma aiki ba ne. Ko munan ne a nan da za a fito da sarkin Kano ma kawai a shiga da shi cikin wuraren ƙauyen nan, a kai ga sarki a saye bai ce komai mu ba, akwai ba magujin da zai saura. Muna da imkaniya, muna da abun da za mu iya yi, amma ba mu sani ba. Allah kuma zai ƙyale mu haka ba. Allah ya sa mu dace. Fafar ma yawo yake ta yi, wala duk wanda ya gan abin da ake bin sa ya riga ya gama. Musulmi kaɗan da zai saura da zai kwakwace su. Kuma duk wajen da mutanen suka ruwa ya cinye su, wai zai haɗu da su yau idan to saya musu. Dan adam wani akan wanda zai imani.
Amma musu ƙasashen Laraba an rarrabu, an rarrabu, kowa da haddinsa, wannan garinsa ne, wannan garinsa ne, wannan ba zai shiga wannan ba. Shi ce mala'ika Jibril ya zo ya har hada, ya rarraba kasan cewa kowa da nasa. Ni ban taba ga wanda mutanen da suke muhimmanci hududin kasansa kowa nasa ne kamar mu da ƙasashen Laraba, mu Afirka. Ba ka gan Turai hada kai suke ta yi, amma mu har yanzu muna baya. Mu wurin kaza ne, wurin kaza, ka wurin kaza. Allah ne aje kasan, kuma zuwa zaka yi ta ka ƙyale kasan ka tafi ka ƙyale shi. Allah ya samu dace.
قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة رجل على أخمص قدميه جمرتان يغلي منها دماغه كما يغلي المرجل والقمقم.
To Allah ya kiyaye. Shi sa na gaya muku Buhari, kagan hadisin dai can malamin sa shine Muhammad Bashar. In ka gan abin da wuce hadisi ɗaya ne, shi Nu'man ne ruwaito shi, amma tun da akwai kari da ziyada da wata hanyoyin da suka zo waje almajirinsa. Ina fata an gane. Ya ce malamin sa nan shine Abdullahi ibn Raja, shi ce hadasana Isra'il. Kar ku ce Isra'il na masu kashe musulmi. Isra'il suna mutum ne Ibn Yunus. Ina fata an gane. To shi ne yake cewa an Abi Ishaq. Abi Ishaq mun gaya muku kowaye, Amru bin Subai, an Numan bin Bashir yake cewa samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, wannan sahabin da na wancan, inna ahwa ahlin nar azaba yawmal qiyama rajulun ala akhmas kadamai jamratani yagli minhuma dimagu. Kafafan guda biyu kagan can kadamaihi jamrata yagli minhuma minha dimagu, amma nan shefa ya zo tasniya akwai ziyada, kadamaihi jamratani, kaga akwai ziyada lafzin yagli minhuma dimagu kama yagli mirjanu, ta akwai ziyada. Mirjanu shine nuhas, tukunyan da aka yi shi da akulla, shaki ke mirjanu. Na fatan gane. Shi kamar yadda an zuba ruwa a cikin tagulla, tukunyan da aka yi shi tagulla yake ta farfasa da wuri. Wa kumkum shi ma tagulla ne, amma yi shi bakinsa tsotse ki bakinsa duk kama abin na zunguru, amma yana da faɗi a kasa, shi ake kira kumkum. Duk tukunya ne, amma tukunyan da yake da faɗin baki shi ake kira mene mirjan, wanda bakinsa ya tsoka shi ake kira menene kumkum. Eh, kamar turu kenan a abin nan bakin. Ya ce haka abin da kafa yadda ruwa ki tafasa haka kwakwaransa zai tafasa. Allah ya kiyaye, kar ma mu gani, Allah ya kare mu. Na'am.
قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمرو عن خيثمة عن عدي بن حاتم أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر النار فأشاح بوجهه فتعوذ منها. ثم ذكر النار فأشاح بوجهه فتعوذ منها. ثم قال: اتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة.
Addinin mu haka yake. Ba za a ce kai saboda bala'in talauci ko kai ba kawai ne ko kai kaza ne kana da uzuri a lahira. Kowane irin marahil Allah ya ba kowa abin da zai iya yi. Ko ya ka kai kurma yanzu ya zai yi sallah, an yadda yi fatakula mastata'tu, komai Allah ya sauƙaƙa shi. Ya ce hadathana Suleiman bin Harb hadathana Shu'ba an Amr an Haythama an Adi ibn Khatima anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam zakara nar, manzan lai ambaci wuta saboda girman wutan, fa ashaha bi waje shi kawai kansa ya bar sahabbai bai ce masu komai ba saboda girman abu, shi dan saurare shiru ya kawai kansa ya ƙyale su. Thumma zakara nar, shi ya ambaci jahannam yanda sharinsa yake. Thumma fa ashaha bi waje shi ya kawai kansa ya kalli wani saboda girman abu, shi ya yi shiru. Kalma sha shi ne dan saurara kaɗan, bai ci gaba da zancen ba kuma ya kau da hankalinsa. Fata'awaza minha, shi ne mun sari a ciki, duk saboda an kira jahannam a neman sari. Shugaban talikai kenan, wanda shi sallallahu alaihi wasallam shi ne zai buɗe ƙofa aljanna, buɗe masa ƙofa aljanna, amma yana neman sari.
Kar wani sallansa dan kiyam lailinsa da Alhamis, azumi Alhamis da darensa da dan kiyam laili da dan zikirin da ke ce shi dan aljanna ne. Ka gan wutan shugaban talikai wanda ma an ba shi ne ma laifin an yafe masa, ina neman laisar shi da wuta. Wai ni na ina takama shi neman sari ma baya yi, wai shi dan aljanna ya dan yi kiyam laili. Fata'awaza minha, she ne musari a ciki. Thumma qal, she kawo maganin abu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya abu she kawo maganin sa. Ga jahannam abun tsoro ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya neman tsira gare shi. To ya za mu yi mu fita cikin wannan bala'i? Ya ce ittaqun nara wala bi shikl anfus, ku samu garkuwan da zai shiga shamaki tsakaninku da wuta. Menene shi? Sadaka. Bayan imani ya tabbata, sadaka. Ka san a yanzu na gida nan wani kuɗi shine gaba da imaninsa. Ya yarda in mutu ko daga baya wani su samu kuɗin ya isa. In dai an hada kamar ruhi na aka hada shi da rai, ya gan dala kuɗi ga wuta a gabansa, wala zai shiga ciki ɗauka ko mutuwa zai yi. Na fatan gane wuta wala an hada da ransa haka. To saboda yanda ake son kuɗi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai zama maku shamaki wannan wutan bayan imani shi sadaka. Sadakan kuma karare na ko da rabin dabino ne zai maka shamaki da wutan a ranar tashin kiyama. Yanwa da masu kuɗi sun san menene ne dukiya ke amfana, da mutum ba zai shiga wuta ba bayan imaninsa. Bayan imaninsa. Yanzu ka duba uwayen marayu a kanan nan, kar ka shiga kawai da matan da an saka. Ka san mutum wani ya saki matansa nan, to ina sake ta da 'ya'yan baki ɗaya, tunda ba wani kotun da zai je, lalai ta jahila ce ko kuwa dangi ba su damu ba. Haka za a bar mata 'ya'yanta, miji bari ta da 'ya'yan su ta fama an zaba, abin da za su ci mai gagara. Wurin da za a sha ruwa matashi hankali ne. In ka je wasu masallatin kana ga yadda masallacin ke zaka yi kuka. To shine shugaban tarihi sallallahu alaihi wasallam takun nara, ku samu shamaki wanda zai maku shamaki da wannan wutan, shine mai sadaka. Walau bi shaktamr, ko da rabin dabino, da rabin dabino bahaushe ya gashi ma bol zai yi da shi, me zai yi da shi? To da mutum zai ba da wannan abu domin ya zama masa kare, ba abin da zai kare maka wuta da wuri bayan imanin kamar sadaka. Sadaka musamman rijiya. Hafiz Muhajjar ya yi bayani mai kyau akan sadaka, yake nuna ba sadakan wanda Allah ya fi soyuwa a gare shi wajen da ake gishin ruwa ka san ma mutane ruwa. Yanzu muna da kayuka, ana buƙatar ruwan sha. A taimaka, a taimaka. Bayan Allah suna na abin da su ciye gaga bara masu mutuwan zuciya na masu baran tsiya. Wani mutum yana da riga 10 mai na bara, wani yana da kayansa, ina da gidansa, mai na neman bara, ina zaune. To waɗanda masu mutuwan zuciya ba da shi ake mangana ba, wanda suka cancanta da taimaka addinin Allah. Wanda shi na jini, ka taimaka addini iya gurgudu, iya gurgudu, iya gurgudu. Allah ya kiyaye. Abin da zai ba ku mamaki, muna karatu Abu Dauda, shi na ce wasu bas da karatun, bas da littafin, shi nake ta fara don mu ba za a saya ba. Kun san me ya faru? Wata tana ji a daga sojiya, shi da ta tura kuɗi a siyo masu a nan, a nan, a nan. Ta ce a siyo ma wanda ba su da shi, ta ji ba su da shi. Daga nan, daga sojiya kuma mace. Ku fahimci wannan jumla, sababi ne ya zo. Karatu Abu Dauda muke ke ta faɗa cewa wasu ba su da littafin. Amma tun da Allah haka yake zabi bayinsa, ta ji karatun kuma ta ji ana buƙata, kuma bata san mu ba, shi ta yi amfani da Sudan wajen da suke da shi, ce a nemo a sayin da za a sayo littattafan a ba wanda ba su da shi. Da zaka ka kawo masallacin, shi na ware mata wata mace mai kallon mu a can, me za a gaya mu? Za a ce a dama mara yana da wata bazawara, shi sa ya raba ke baya sha zage ni.
Ka ga yadda aka yi zagin ka za a yi a ji a sha ruwa huta. Amma yayin da ake mangaran, na san masu kuɗin da suke masallaci sun ba miliyan 500 a baya. A kware kuwa, almajiran kana kallon su, kallon wasa kake musu ne? Billahi lazim ka kalle su kallon mai kyau. A cikin su masha Allah suna da kuɗin shi dai iyancin hasi. Har yanzu wasu babur suke hawa. Salam salam. Eh, malam, kuɗi. To kaga haka Allah ke zarka fadla ya ce man yasha. Kaga in Allah lakal malam littafi nawa ka samu? An samu littafi fiye da 20 ake taraba fakirai. Amma akwai mai kuɗin da na san ginin sa Allah kawai shi ma ya bi la ya bashi, na ce wala ba zai yi ba. Ittaqun nara walau bi shakl, walau bi shakl, wala bi shakl atamar, ko da dan rabi ne. Faman lam yajid, wanda zai ce bashi da rabin dabino, iya talauci kenan ko bashi da shi, to ka kiyaye bi kalmatu tayyib. Zamana kana da maganganu masu kyau, ba shi ka zagi kowa ba, ba ka ci mutunci kowa ba, ba ka shiga hakkin kowa ba. Yanzu kowa ya fake da siyasa yana zagi wanda ya gani dama. Muna kira gwamnoninmu masu siyasa su kiyaye harshensu da ziga mutane a kashe juna. Muna jin a radio yau ana ce wani gwamna ya ziga cewa in an daka su masu daka. Ba lafzi ba da mutum kirki baya fara wannan kalma. A daina ziga yara marasa aikin yi su tarma fitina kasan nan. Ba ku da wani dalili. Facin duk banza, facin wofi. Allah shine gaba, jinin ku shine gaba. Jinin bani adam yana da tsada. Dan sanda guda aka kashe America a duk duniya hadu. Dan sanda guda. Me yake da dan sanda nan Najeriya an kashe 20 ma wai san, an kashe 10 ma wai san, an kashe wannan sanda. 100 ma an kashe shi wai sani. In mata, in ya bari mata man ba isa ba sha, amma matan ciki don tana neman fansho. Ku ringa ziga cewa yara su fita, inda facin din mai ana yi ne don duk mai shugaba, daga shugaba har zuwa kasa. In dai mutum kirki ne yana neman shugabanci don i gina al'umma. In kana so a kashe juna, wani al'umma za ka gina? Kanka kake nufi haka. Don me kuke ziga mutane? Don kuna mulki. Wala su ji tsoron Allah, wallahi duk ginin da ake zuba a kan wani zancen siyasa, Allah zai tambaye su. Ya daidai mai za mu ji? Muna fama da fitinan Boko Haram, musamman fitinan kuma 'yan siyasa. Mu tafi ina? Kuma matasa ku ji tsoron Allah. Ba dalilin da wani kati ziga ka ka ta zuba da gini. Kuma ba yanda za a yi a zaman lafiya, shi jami'an tsaron dai da 'yan facin nan, masu zaɓen na su masu adalci, a daina murde zaɓe. Allah ya sa mu kiyaye. Ka gan faman lam yajid, wanda bai samu abin da zai iya bayar sadaka ba, ka gan rabin dabino baka da shi, rabin dabino. Manzana sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wannan. Lanna da aka ba yara dabino, ina gan wani dabino akan taga yanzu, dabino guda yana kan taga, ba da mai, ba ma damu abinci ba ne, dabino katu irin na 'yan Niger nan, katu ina na kan taga, ba doke shi abinci ba, shi dai na gan kyashi suna ta fama da shi, amma mutum ba za a ɗauka ba. To an ce rabinsa, ka kare kan wutan da rabinsa. Amma yanzu muna ƙirga kanmu ne fakire, to rabinsa ake magana. Kwaya da man na gan ya daɗe da kyashi na suke fama da shi, ba wanda ya damu da shi. To rabinsa ake so ka bayar, ya gagara. To in baka da shi, wani zai da'awa na gida yake saboda talauci ya dame shi, yana zage kowa. To an ce kana da kalmar tayyib. Amma yanzu ban da wannan, ka shiga in dai ƙarfe 7 yayi ka fara sauran rajo, ba za ka ji alheri ba, shi tsinuwa da juna. Wani bashi da kirki, wannan babansa daga sama aka dire shi, shi ba haife shi ba, wani dan banza ne, bayan gwadawa, mara mutum kaza ne, kabilansa kaza ne, mutum bashi da asali, haifansa aka yi kaza, a ta zagi mutane. Ba bar sarakuna ba, ba bar malamai ba, ba bar yan siyasan ba, ba bar gwamna ba, ba bar kowa ba, ba gar shi zagin kowa ake ta yi. An ba shi 5,000 shiga rajo. Allah ya kiyaye. To addini mu ya ce fa man lam yajid, wanda baka da alheri, baka da kuɗin zaka yi alheri, bi kalmar tayyib, kai kalma mai kyau.
Muna kira shugabanninmu su ringa faɗa kalmomi masu kyau, su ringa faɗa kalmomi masu kyau, su daina tada fitina, su daina tada fitina. Abubuwan da zai tada fitina su nisance shi, su nuna mutane abu ne da ake neman gina al'umma, abu ne da ake son ci gaba da kasa, ba zuba da gini shi na abun ji ba. Allah ya kare mu.
قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه أبو طالب.
Ammahu Ammahu.
وذكر عنده عمه أبو طالب فقال لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة فيجعل في ضحضاح من نار يبلغ كعبيه يغلي منه أم دماغه.
Kalmar tayyib shi ya fi soki. Ka gan ƙasashen Turai yanzu suna cikin haɗari. Sun yi dokan da dokan ya ba kowa yanci su zage kowane mutum ne, kowane irin mutum, ko annabawa ne, don yanci. Kuma ba yadda za a yi wannan yancin da kuka bayar, ai ina da iyaka kasan Turai. Duk yancin kuke da shi, ba yadda za kuna da doka da mutum da zai juye mulki za a kashe shi. Kuna da doka mutum ya sata a kulle shi. Ai don me ba ku sa kuma akara cewa a mutunta wanda kuma bai ma kowa komai ba, ba za a zage shi ba? Me yana zage annabawan? Me yana zage Annabi Isa? Me yana zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A samu wasu ƴan iska karuwai da ƴan iska ƴan ƙwaya su kafa jaridu su zage kowa. Ku tashi ku tadda duniya baki ɗaya, ku da giraje kuna ta kashe al'umma. Wani kuma yana zagi abin da su ba su yarda da shi, ba su yarda yi wannan zagin ba, kuma ku ce ko yana da yanci. Dole ku kafa dokan da zai hana zagi mutane. Wannan shi na zaman lafiya. A kafa dokan da ya daina zagin addinin mutane. Na gan wata gari a talabijin jiya Jazira, wata karuwa tana fita cewa duk abin da yake daka da addini ko sallah ko wani a dakata da shi a kasan Turai. Wata mace irin masu asalin su ne Turawa. Dabba kawai Allah ya sa mata ruhi, dabba ce kawai Allah ya sa mata ruhi, tana mangana yadda ta gani dama, ba ta san kanta ba. Ya duniya an ci gaba da wayewa, amma ba ci gaba da mutuncin wani ba. Shin akwai mahaluki da ya kai shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam? A daina mana jinin mu, a daina taba jinin mu, sha zaman lafiya. Wa yake kin ci gaban Turai? Da ci gaban Turai da girgi muke hawa, ku karɓi kuɗin ku mu tafi haji. Duk motocin duniya kuke yi, duk ci gaba kwamfutocin, duk abin naku ne. Ba wanda yake inkari ci gaban duniya, da likita da asibiti da komai abin da ake yi ci gaban Turai ne. Wa yake? Ba abin da ba mu yarda ba, ba za ka fike da yanci ba kuma ka ringa shiga da yancin ka shiga haƙƙina. Ai kuna da gidaje a can, haƙƙin wani ne, ba dama ka shigo masa gida. Yanci ya nuna cika shiga masa gida tunda kana da yanci. To yanci mu shine fiye da yanci mu, fiye da kanmu, fiye da rayuwa mu shine shugaban talikai.
صل عليه وآله.
Don me kuma kafa dokan da zai cutan kanku? Yanzu ai sun fara tunani, masu hankalin su sun raba addini da wani terrorist sun ba. Ai a cikin su wani shugaban France da ya ce wallahi ba wani terrorist kasan Turai suka su suka sa abin da bai kai kawo kuma da shi Jabal Uhud. Yanzu irin yaƙin da ake da Daisha can, kasa guda 60 da an zabi malamai a Saudiya da manyan malamai masu ilimi a hada su, ya fi wannan yaƙin. A hada su da malamai matasa ne, ba su yi karatu ba, mafi yawa jahilai ne. A zauna da su, a zauna da su da manyan in su malam Kardawo da manya-manyan malamai a sojiya da ka gan ilimi Kur'ana kansu da hadisi, su zauna da su inda addini kuke a tattauna da su. Ya fi da ta kashe mutane ba gari ba dalili. Akida ne shan yake wannan akida zuci. Ta yanzu gashi kuma ana ta kashe kashe bayan da zaka yi da addinin ba ka isa ba. Mace ta maka cika a durkusa a ka rushe addinin Allah. Wallahi yuriduna an yutfi'u nur Allah. Ba zai yi ba, ba zai yi ba ne, addini ba zai yi ba. Kuke gyau fitina, ku kafa doka yadda kuke da gidaje, ba wanda ya isa komai yanci mutum ba zai sallaka shiga gida mutum ba, za a iya kama shi a kulle shi. To gida mafi kyau Da ba za a taba ba shine gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan Annabi Isa da gidan Annabi Musa da annabawa baki ɗaya. Ba dama ku taba jinin mu. Allah kiyaye. Bismillah.
حدثنا إبراهيم بن حمزة حدثنا ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه أبو طالب فقال لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة.
Zai zama na'ibu fa'il ko?
نعم.
Ammuhu ne ko?
نعم.
Ka gaskata.
نعم.
Saboda Abu Talib shine badalinsa. Na'am.
نعم.
Yayi.
لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة فيجعل في ضحضاه من نار يبلغ كعبيه يغلي منه أم دماغه.
To Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya kare addinin mu. Yake cewa hadasana Ibrahim bin Hamza hadasana Ibn Abi Hazim Darwarji an Yazid ana Abdullahi ibn Habab ana Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zukira indahu. Ana tunani irin gudunmuwan da faffa manzo Allah ya bayar sallallahu alaihi wasallam, kariyan da ya ba wannan addinin musulunci, tsaye wanda ya yi akan kaunan shugaban talikai. Aka ambace a wajen shugaban talikai shi yana da wani abu tashin kiyama da zai kece shi irin wahalan da ya sha. To ku gan ajisi don ku san mutanenmu wayansu kana faɗa hadisi manzo Allah a ta cewa kai baka son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji abin da hadisin ya faɗa. Wa zukira inda ammuhu Abu Talib, shi ya faɗa karara hadisin. Fakara la'allahu tanfa'u shafa'ati, da aka ambaci saboda kun san yadda manzo Allah yake kaunansa, amma tun da bai kalmar shahada ba, shi manzo Allah ya ce walla Allah keto na zai an masa amfana a ranar tashin kiyama. Shi manzo Allah ya faɗa nau'in keton don mu gane karatun sallallahu alaihi wasallam. Fa yuj'al fi dahdahi minan nar. Kalmatu dahdahi shine a zuba ruwa a kasa, iya tafi kafanka shine dahdah, kuma kita masa shana iya ruwa kafafuwanka shine dahdah, kuma ya zama ruwa ne, ya zama wuta ne. Fa yuj'al fi dahdahi minan nar yablu ka'bayn, iya gurgudun ka'abinsa wutan zai sai yana shiga, yagli minhu ummu dimagu, amma wannan wuta yana taba kwakwalwansa ta fasa. Amma mutanenmu da shi'a suna cewa shi Abu Talib dan aljanna ne. A to kuna man Allah wani fito na fito da Allah ne. Duk rahamanku, duk tausayinku, duk iya fahimtanku, ba ku kai Allah da manzansa ba. Ba za ku shiga abin da ba sa ku ba. Gashi nan Qur'an ne, hadisi ne faɗa, kuma Buhari yake. Ba dalilin za ku shiga. Waye ke ji irin gudunmuwan da fafa manzan Allah ya faɗa? Amma abin da Qur'ani ya faɗa, abin da hadisi ya faɗa, mu sai nan. Innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ga hadisi kuma mu sai nan wurin. Tabba Allah da manzansa haɗari ne, don ba wanda ya kai manzan Allah rahama, ba harce shi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da yake bi na bin umarnin Allah ne. Mu sai kan abin da Allah ya faɗa. To Allah Ubangiji kare mu da azaban sa ranar tashin kiyama. Sa gobe insha Allah akwai wanda suna gan cewa to in dai shi ne za a kece shi, shi kuma bai musulunta ba, ina an jefa matan fa'u shafa'atu shafi'in. To za mu tashi mu yi magana kansa, ba su ci karo da juna ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda ya ka gan awwal ma yajibu alal mukallafi kare yana kuna ni saboda nususun da na dogara haka jinin mu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.